Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gane cewar ko da ka samu tsaro daga tauhidi, haɗarin shaidan zur yana nan tare da kai. Ka samu tsaro daga tauhidi, shaidan zur har yanzu haɗarin yana tare da kai. Baka ganin ƙasar Saudiya yanzu, idan ana maganar ƙasashen duniya masu tauhidi, babu shakka tana cikin number one. Amma ƙawata masallatai da sauransu ba gashi ba har yanzu ana yi, kuma alhali ba sunnar Manzon Allah ba ne, ko da wasa ba sunnar Annabi Muhammad ba ne. Yau amma kaga ana nan, kuma wani ma sai ya ɗauka wannan shine ibadar. Ya ma za a yi masallaci ba a yi shi da kyau yadda duniya za ta gani yana ɗaukan hankali? Su mutane suna ganin wannan shine an kyautata ma addini, alhali kuma zamanin sahabban manzon Allah ba haka ba ne. Sai na Umar, lokacin da ya ba da umarnin a gina masallatai, sai da ya bayyana tsarin masallatan: ku tsare mutane kada ruwan sama ya sauko, shi kenan. Amma ba wai maganan a yi shi da kyau da waye yadda duniya za ta yi ta gani. Wannan tsarin an ɗauko shi ne daga wurin Ahlul Kitabi, ba a ɗauko shi daga manzon Allah ba. Shaida ce ta ƙarya. Musulunci bai yadda ka ringa rubuta Alkur'ani a jikin bango ba. Babu ta inda zaka ga wannan. Duk ta inda aka ƙawata shi ƙarya ne. Wannan shine abin da malamai suka faɗa. Shi yasa in ka dubi bayanin duk wani malamin sunna, zaka ga yana aje shi a ƙarƙashin azuru. Duk inda muka ke ganin wannan abin yana da kyau. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ibnu Hajar ya ce Annabi ya hangi abin da ba mu sani ba. Allah zai taimake mu game da shirka, Allah zai taimake mu game da kulawa da iyayenmu, amma ta wajen azur, manzon Allah ya ga rayuwar al'ummarsa tana cikin musiba. Allah ya samu gane. Shi yasa Annabi ya dinga faɗa, ya dinga faɗa, ya dinga faɗa. Wato kana iya tsira daga shirka, ka tsira daga hakki na iyaye, amma wallahi shaidar zur, ƙarshen ta in an tashi a lahira ba za ka yi labari ba. Haɗarinta yana da yawa. Ya ce mafsadatuha aisar wuqu'an, barnat tana da sauƙi nan da nan kayi. Idan karatu ya samu, za ka ga mutane sun gane shirka. Wani zai yi wuya ma ya yi shirkan saboda ya riga ya gano ta. To kaga nan an tsira ta wajen hakkokin iyaye, za ka ga ana ta kulawa, amma ta gefen shaidan zur, to halaka na nan. Ya ce to in ka duba za ka ga li'anna shirka yanbu anhul muslim, duk wani musulmi saboda tsananin da Annabi ya bayani game da shirka, za ga musulmi na gudunta. Ibnu Hajar ya ce wal uququ yanbu anhu tab'u, kuntata ma iyaye ko da ba a karantar da kai cewa haramun ba ne, ai ɗabi'a ma ba ta sha'awarsa. Ya zama ɗa ba wanda yake jin haushi sai iyayensa. Ai wannan ko da kafirai ne sun san wannan bai kyauta ba. Kaga ɗabi'a ma tana kyama. Sai ce amma qawlu zur fa innal hawamila alaihi kasirun, abubuwa da yawa suna sa mutum ya yi shaidan zur. Fa hasunal ihtimamu biha, shi yasa Annabi ya damu da al'amarin, ya dinga faɗa, ya dinga faɗa. To kuma in ka dubi riwayar da ta zo, akwai riwaya ta hadisin Abubakarata, lokacin da Annabi ya ƙirga ya ce ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'iri, kuna son ba ku labarin mafi girman manyan zunubai? To sai Annabi ya jera su, bai ma ce daga wannan sai wannan ba, ya haɗa su a wuri ɗaya: al-ishraku billah wa uququl walidaini wa qawlu zur. Kaga Annabi ya daidaita su a wannan riwaya, Annabi ya daidaita su. Hadisin yana Sahihul Jami Sagir, hadisi na 2628. Shine Ibn Hajar ya ce ar-riwayatu tu'azzin bi anna al-arba'ata al-mazkurati mushtarakatun fi zalika. Waɗannan abubuwa guda huɗu sai Annabi ya haɗa su gaba ɗaya, ya nuna darajar su guda ne. Wannan shi yake nuna cewa shaidan zur tana da haɗari ba kaɗan ba. Wannan kuma duka ma hadisin mutum guda kenan. To abin da ya sa malamai suke cewa shaidan zur ya shafi rayuwa gaba ɗayanta, ya shafi rayuwa gaba ɗayanta, ya shafi maganarka, ya shafi mu'amalarka, ya shafi halayenka, Babu wata gaba na rayuwa da shaidan zur baya shiga.